Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Laraba 18 ga watan Sha'aban na shekarar 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. An shiga rana ta biyu da ƙungiyar ƙwadago ta fara zanga-zanga a Najeriya bisa halin matsi da ƙasar ke ciki. A jiya Talata ne ƙungiyar ta fara zanga-zanga domin nuna wa gwamnati halin da mutane ke ciki na tsadar rayuwa da kuma nuna fushinta dangane da watsi da buƙatunsu da ta yi. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta tarwatsa masu zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago ta shirya yi a faɗin jihar. Masu zanga-zangar sun fito ne a faɗin jihar domin nuna goyon bayansu ga ƙungiyar ƙwadago ta shirya ta kwanaki biyu. Aƙalla mutane shida ne suka rasa rayukansu bayan da aka ceto mutane 20 a wani rushewar gini da ya afku a jihar Anambra. Jaridar Punch ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a yankin Onitsha da ke jihar, kuma a halin yanzu waɗanda suka jikkata suke asibiti domin karɓar kulawa daga likitoci. Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙayyade wa masu sana'ar canjin kuɗi yadda za su dinga sayar da dala da kuma ribar da za su ɗora. A jiya Talata ne dai babban bankin ya sanar da haka tare da cewa kowane ɗan canjin da yake da rijistar kuɗaɗen ƙasashen waje, inda ya bayyana cewa kowace dala za su ba da ita a kan Naira 1,301, sannan su ɗora ribar da bata haura kashi 1 bisa 10 na kuɗin da aka siyar musu da ita ba. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina haɗin gwiwa da sojoji sun daƙile wani yunƙuri wajen yin garkuwa da mutane tare da ceto mutane 10 da aka yi garkuwa da su a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan ASP Abubakar Sadiq Aliyu shine ya bayyana haka, inda ya ce an kuɓutar da mutanen ne a kan hanyar Kukar Babangida zuwa 'Yan Gayya. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran kuma ya sada ni da ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto wa Shehu Adam nake cewa mu yini lafiya.